Ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Allah ne ya rufa mana asiri da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace lantana. Sace lantana? Shi ya kashe ta dai. Ko za ki ce shi ya kashe lantana?
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu.
Wallahi da na sani da ban yi ba, wannan abu ya zame min jaraba a rayuwa. Kai, Allah
Mun gode.
Allah.
Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Na zo na samu nurse ɗinka suka ce an kama mahaifinka. Na je na duba shi.
Habib, zan rasa abba na Habib. Abba na mutuwa zai yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Liver cancer, BP 220, random blood sugar 60. Ani na ɗauka bacci yake, ashe yana koma.
Habib, na rasa gata na. Habib, na rasa mahaifina, shi kaɗai nake da shi a duniyar nan.
Oh my God.
Zan rasa gata na.
Ahmad, Ahmad, karka damu. Ire-irenka suna da yawa a duniya.
Tsinka nake Abba. Ban da wani abin yi illa tunaninka da halin da kake ciki. Saboda na san irin azabar ciwon da kake fama da shi. Na tabbata kai kanka yanzu ka fi son mutuwa akan rayuwa. Abba, cutar da take damunka na da yaƙinin ba za ka iya tashi ba. Saboda na tabbata wannan cutar ba ta da wani magani. Saboda haka zan taimake ka. Ina son ka Abba. Ina matuƙar son ka. Na so a ce min rayu yadda ka kula da ni a rayuwa. Ni ma ka more ni. Amma kashi ba haka Allah ya nufa. Allah ya kaddara yau ce ranar mu ta ƙarshe da kai Abba. Yau za mu rabu. Allah ya ji kanka. Allah ya ji kanka. Na yi maka abin da na san ko a wurin. Malam, yana kana kuka? Kar ka sare min da gwiwa mana, ko na aikata wani laifi ne?
Idan abin da ka faɗa na fahimci shi daidai, ka ce lokacin da ka yi wa mahaifinka allurar mutuwa, ya buɗe idonsa ya kalle ka kuma ya ɗaga hannunsa har ya riƙe riga ka ko?
An yi haka malam.
To shi kenan. Dama ita larurar ko rashin lafiyar tana ba da dama har mutum ya iya ɗaga hannunsa idan yana irin wannan rashin lafiyar.
Eh, a halin da yake ciki, in irin wannan cutar ta kama mutum, ba na tunanin ma ko ido zai iya buɗewa balle har ya ɗau hannunsa ya taɓa mutum. Ko da ya riƙe ni, abin ya bani mamaki.
Aya kenan Allah ya nuna maka cewar rai da mutuwa a hannunsa suke. Dan shi ne allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kuma Allah yana so ya nuna maka cewa shi ke ba mara ƙarfi ƙarfi a lokacin da duk ya so, ko da kuwa babu hanji ko kayan ciki a cikin jikin mutumin, amma saboda jahilci duk baka fahimta, duk kai baka fahimta ba. To Ka san me ka aikata? Ka sani?
Amma malam, ina da yaƙinin cewa taimako ne fa.
Dakata, ka daina min maganganu irin na jahilai. To kai da kanka ka kashe mahaifinka. Bari ka ji da kunnenka, ka sani ka kashe mahaifinka. Kuma da kai da mutumin da ya zara takobi ya filla kan mahaifinsa ko da bindiga ya harbe shi ko ta wace hanya ya kashe mahaifinsa, duk ɗaya ne, baka da bambanci da shi.
Malam, amma na tabbatar cewa a halin da mahaifina yake ciki ba zai iya tashi ba.
Ka sake aikata wani mummunan sabo. Ta yaya wanda ba shi da ikon ya halitta amma ya buɗe baki ya ce wani ba zai tashi ba? Ka manta da cewa kai kanka Allah ya halicce ka daga babu? Ta yaya wanda ya ƙirƙiri sabo, abin da babu shi ya ƙirƙiri sabo, to ta yaya kuma gyara zai gagare shi? Subhanallah. Wallahi babu abin da ya gagara Allah, wallahi ba abin da ya gagare shi. Ina so ka sani, ka aikata mummunan laifi, ka aikata mummunan aiki a rayuwarka.
Malam, wannan ba baƙon al'amari ba ne fa a Turai. Saboda na sha ganin mutane sun taimaka wa 'yan uwansu musu irin wannan allurar. Wani lokacin ma wasu da kansu ke kai kansu a yi musu irin wannan allurar don su huta in cuta ta addabe su.
Ya na gaya maka magana a matsayina na musulmi, kana kafa min misalai da ayyukan jahilai waɗanda ba su aikata komai ba a rayuwarsu sai jahili. Sun cuce ka Ahmad. Ka koyo munanan aƙidinsu, sannan kuma ka yi sakaci, baka tambayi matsayinsu ba a addininka. Ka aikata mummunan aiki, ka manta da shari'ar Allah, ka manta da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka manta da maganganun malamai da suka gabata. Kai a tunaninka da musulunci da kafirci abu ɗaya ne? Babu mai kashewa sai Allah, babu kuma mai rayawa sai shi. Allah kaɗai ya san dalilin yin jiya. Kuma kai baka ka sani ma ko istighfari mahaifinka yake yi a lokacin da ka kashe shi. Baka kuma ma baka san cewa jiya, tsawon jiya yana kankare zunubai ba ne. Wace hujja ce da kai a addinance cewar mahaifinka ba zai tashi ba? Kai ci Ahmad, dole ne munanan abubuwa su addabe ka, kuma tilas ne ɗanka yi barazanar kashe ka. Allah ta'ala ya yi amfani da shi ne wurin nuna maka irin kurakuranka da irin ɓarnar da kake aikata. Kuma sai Allah ta'ala ya yi muku hisabi a gabansa, sai Allah ya tsaye da ku an yi muku hisabi a ranar lahira. Amma baka sani ba, Allah maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin Alƙur'ani, man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Ma'ana wanda duk ya kashe mumini da gangan, to sakamakonsa jahannama, yana makaddarin dawama a cikinsa. Kuma Allah ya fushi da shi, kuma ya tanadar masa azaba mai girma. Kaji
Yanzu malam, ba da wata madafa kenan. Ban sani ba na aikata haka.
Ko kaɗan. Kuma wallahi ban san hukuncin haka a addinance ba. Ban san yin haka laifi ba ne.
Ahmad.
Na'am, malam.
Dan Allah ina so ka tashi daga gabana. Wallahi ba na son ganin ka ma sam. Wato magana taka ce na ji ta wato wata iri daban. Ban taɓa tsammanin cewa munin abin ya kai haka ba. Duk da cewa kuskure ne da na kore ka, bai kamata in kore ka ba.
Ban da yadda zan yi. Zan dawwama har abada a cikin wuta kenan.
Ban sani ba. Illa iyaka dai na gaya maka abin da Allah ta'ala ya ce. Amma duk da haka ina baka shawara. Ka ci kai ta istighfari daga nan har ƙarshen rayuwarka. Kuma kana yin sa da ikhlasi na tuba, kana yin sa da ikhlasi na nadamar abin da ya gabata. Tana yiwa Allah ya karɓe ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam, ba zan daɗe ina yi ba. Saboda na san cewa na kusa mutuwa, kwanan nan zan mutu. Dan ba zan iya rayuwa da zulumin tunanin ni na kashe mahaifina da hannuna ba.
Ka daure, kada ka gaji, kai ta yi. Allah Ubangiji ya kawo waraka.
Zan iya ba. Sai da safe. Ɗana, hakikanin gaskiya duk abin da aka gaya maka gaskiya ne. Ban kyauta ba. Na bi shawarar sheɗan, na yi hukuncin da bai kamata in yi ba. Hakika na zama jahili. Ban tsaya na tambayi shin menene hukuncin abin da na aikata a cikin addini ba. Kawai na je kai tsaye na aikata. Yanzu ina da damar yin haka. Ɗana, dan Allah ka nemi ilimin addini. Kar ka sake ka aikata wani abu face sai ka binciki mai hukuncinsa a addini.
Me kake a ɗakina? Me kake mun? Umma, ki ce ya fita daga ɗakina.
Ah, ashe ka dawo. Wallahi na gagara bacci. Me ya faru? Me ya faru? Eh? Kaga ka kore shi ko? Me yasa kake so ka dinga koran babanka ne? Me yasa Nabil? Ba hali ya zo kusa da kai? Ba hali kenan Nabil fi sabilillahi. Ba za ka zauna da babanka waje ɗaya ba kai a rayuwanka?
Damu. Lethal injection. Ahmad, kai wa kanka? Na shiga uku. Ahmad, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo Allah, na shiga uku na. Hello, Habib. Habib, dan Allah ka zo ka taimaka min. Kaga Ahmad ya ma kan shi allura. Dan Allah ka taho. Wallahi mutuwa zai yi. Mutuwa zai, allura mutuwa yayi. To, Ahmad, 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 Ahmad. La ilaha illallah.
Umma, kukan me kike yi?
Nabil, abbanka zai mutu. Abba zai mutu. Sai tafi ya bar mana duniya. Nabil, kukan me kake? Na dai san ba akan babanka kake kuka ba.
Umma, ba na so Abba ya mutu.
Nabil? Kai kake cewa ba ka son abbanka ya mutu? Kana nufin yanzu kana son abbanka kenan?
Ayyo.
Sannu.
Yawa, sannu.
Habba, Habba Ahmad, me ya faru? Me ya maka zafi haka da za ka yi wa kanka alluran mutuwa da hannunka?
Na gano dalilin da yasa nake wannan mummunan mafarkin, Zainab.
Alhamdulillah.
Mahaifina ne yake zuwa min a mummunan siffa. Haka zalika shi yake zuwa wa ɗana Nabil. Kin san dalilin da yasa? Saboda da hannuna na kashe mahaifina. Lokacin da cuta ta addabe shi, sai na ɗauka cewa idan na mishi allura ya mutu, na huta shi.
Ahmad, da hannunka? Da hannunka ka kashe mahaifinka, Ahmad? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ahmad, da kanka, Ahmad, kana musulmi ka kashe mahaifinka.
Ban san cewa hakan laifi ba ne a addinin Musulunci. Ban san hukunce-hukuncen haka ba. Ban kuma yi bincike a kai ba. Na so na aikata. Wannan shine dalilin da yasa shi ma ya hana sukuni yake zuwa min a wannan siffa.
Ban san me duniya ta yi maka ba har kake ƙoƙarin guje mata. Ahmad, matsalar da ɗanka yake ciki bai kai har ka yi wa kanka allurar mutuwa ba.
Me ya faru da ni ne, Habib?
Ka so kashe kanka mana. Allura ka riga kai wa kanka. Amma ka yi sa'a allura ba ta shiga jikinka ba. Kuma sa'a ɗaya da ka sake matarka ta zo ta kaɗe wannan allurar daga hannunka. Da ƙyar muka samu maka alluran antidote. Kuma wannan alluran ta yi tasiri a jikinka. Wannan shi kai har wannan matsayin yanzu muke tare da kai.
Habib, da ka ƙyale ni na mutu. Ba zan iya rayuwa da zulumin abin da na aikata ba.
To wai ni dan Allah dan Annabi meye ne kai ne har kake ƙoƙarin ɓoye mutane wannan al'amari?
Ni dan Allah ka ƙyale ni. Ni kai min allura nan kawai in mutu. Ina ganin hakan ya fi min kwanciyar hankali.
Habib, kaga ɗauko masa allura. Ka ɗauko masa alluran ka bashi ya kashe kansa. Tunda shi da kansa yake kira wa kansa yana so ya kashe kansa. Ka ɗauko masa alluran ka bashi. Tunda da kansa yake so ya kai kansa wutan jahannama.
Tunda kai baka san hukuncin wanda ya kashe kansa sakamakonsa ba ko? To bari na faɗa maka Ahmad, duk musulmin da ya kashe kansa da kansa sakamakon shi wutan jahannama ne.
To ai ke ma ki riga kin san cewa da ɗaya Zainab. Ko ke yanzu idan aka ce ki min zaɓin makomata, na san abin da zaki zaɓa.
Ka ji ko?
Ba ka daina kuka ba za ka mutu ba.
Nabil, kai kake magana haka?
Eh baba ni ne.
Me ya faru? Zainab, Nabil ina ne ku haka?
Shi ne mana, Nabil ne dai wanda ka sani. Tun jiya yake nuna min alamu kamar ya canja.
Matso kusa da ni ɗana. Ina ƙaunar ka ɗana. Ina son ka matuƙa. Ka yi haƙuri. Duk abin da ka yi, na san ba laifinka ba ne, laifina ne. Ni ma kuma na yi bisa kuskure ne. Ka ji ko?
Tun baba ka daina kuka ba za ka mutu ba.
To, ku yafe min gaba ɗaya.
Babu damuwa, mun yafe maka. Mun yafe maka.
Na yafe maka.
Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Allah ya yafe mana.